Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miwasmiti, ma'ana na yi nadama. Na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi, sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari, Aisha Maina Waziri. Ta sadaukar da shi ga mahaifan aminiyarta wato Sa'adatu Abubakar Alta Ɗanbatta. Allah ya ji ƙansu ya musu rahama da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. A baya mun tsaya ne a inda to ya ce cikin cushewar tunani. Yana katsewa Adam ya kira ya shaida mai yadda suka yi da Abba, don dama sun yi za su haɗu a can. Washegari tun da safe Yusuf komai yake yi cikin siƙewar zuciya yake yin komai. A hankali ya fito cikin mutuwar jiki ya shiga mota da niyyar tafiya airport don kammala shirye-shiryen tafiyar tasu. Cikin sanyin jiki ya fito cikin motar cikin gidan ya komai cikin wani irin sanyi da yake ji a jikinsa. Kai tsaye ɗakin Aisha ya shiga. Jikin ƙofar ya jingina ya zuba mata ido cikin takaici. Zaune take kan gado sai kuka take kamar wacce aka yi wa rasuwa. Masifa yake son yi mata a ranshi amma bai da ƙarfin hakan bare kuzari. Cikin takaici ya isa gabanta, hannu ya sa ya ɗago kanta da sauri cikin razana ta ware idonta. Cikin ci gaba da kukan, rai a jagule ya nuna ta da ɗan yatsa gami da cewa, wallahi kina ban tsoro. Ke koyaushe kina cikin kuka? To insha Allahu za ki ci kanki. Ban ga me ake miki ba, ban ga da me na rage ki ba. Ido ta tsira mai cikin sake sakin kuka a kuɓule ya ce mayya, ni ki tashi ki bani fasfot ɗinki banza mayya. Gobe dai insha Allahu iwar haka kina can gun su Ummi ki yi ta masifar kukanki. Cikin sauri ta miƙe jikinta har rawa yake yi. Bedside ɗin da ke gefenta ta jawo ta miƙa mai fasfot ɗin da sauran takardunta gaba ɗaya. Cikin harara ya karɓa gami da tsince waɗanda yake da buƙata ya watsa mata sauran. Kafin azahar kaf ya kammala musu shirin tafiyarsu jirginsu zai tashi 6 na safe. Su ma su Abba duk sun gama shirinsu tsaf suna tashin su ma tashin asuba za su yi. Yusuf kam tun da ya fita bai dawo ba sai ƙarfe 9:12. Ya shigo kai tsaye ɗakin shi ya nufa. Shirin shi ya yi cikin sanyin jiki bayan ya gama haɗa komai ne ya ɗan shiga toilet ya ɗan watsa ruwa. Yana fitowa ya zauna a bakin gado. Cikin jin juwa ya shafa jikinsa, ya shafa cikinsa yunwa yake ji kamar za ta kashe shi. Amma kuma ba zai iya cin komai ba duk da kuwa tun shekaran jiya da dare rabon shi da cin wani abu. Cikin sanyin jiki ya ɗaga wayarsa Ahmad ya kira a wunin yau. Wannan shi ne kiran shi na 23 da ya kira shi don jin ya jikin shi yake. Abba ne ya ɗaga wayar. Cikin ɗan faɗa-faɗa ya ce, haba Yusuf, baccin ma ba za ka bar mu mu yi ba ne? Cikin sanyi ya ce, ka yi haƙuri Abba. Ajiyar zuciya Abban ya yi gami da katse kiran da sauri ya kamo Ahmad da ke ta tari da amai. Cikin azaba ya kamo hannun shi ya ce, Abba me yasa kake yi wa iyayena faɗa? Kai ya jinjina ya ce, haba Ahmad, shi Yusuf ya fiye nacin tsiya ne wallahi. Cikin tari ya ce, ayya ɗan uwana ya za mu yi abin da muke tsoro shi zai faru. Zama Abba ya a gefen shi cikin dauriya ya rinƙa mai nasiha kan ya daina irin zantukan nan. Murmushi kawai ya gami da kwanciya. A firgice cikin razani da ruɗani Yusuf ya farka daga mugun mafarkin da ya yi. Addu'a ya ringa yi da neman tsari da wannan mugun mafarkin. A hankali ya ringa jin sautin kukan Aisha daga ɗakinta, kuka take yi sosai har da shashsheƙa. Da jin haushi ya nufi ɗakin nata, abin mamaki duk kukan nan da take yi cikin bacci take yin shi. Da sauri ya ƙarasa gunta, ke, ke, ke ki tashi sokuwar banza kin kwanta baki yi addu'a ba. Ga shi kin zo kina ta mafarki kina ta yi wa mutane ihu a gari. Ko motsi ba ta yi ba kuma ba ta bar kukan ba. Da ƙarfi ya ware yatsun shi ya zuba mata mari a fuska. Cikin razana ta miƙe gami da sakin kuka mai tsuma rai wanda har muryarta ta fara dashewa. Sai tirje-tirje take a kan gadon tana wayyo ya Ahmad ɗina, ya Ahmad kar ka tafi, ya Ahmad ka dawo. Sosai take sambatu da sauri ya kanta cikin kama ta amma ina sai zillewa take tana ya Ahmad. Cikin mamaki ya ce mene ne haka, me ya sami ya Ahmad ɗin? Hannun shi ta riƙe da ƙarfi tana bubbuga ƙafa, ya Ahmad ya rasu. Hamma Yusuf ya Ahmad ɗina zai tafi ya bar ni. Ya Ahmad ɗina ya mutu.
A kiɗime da zafin nama ya ringa zuba mata maruka yana faɗin, ke, ke ki dawo hayyacinki, ki buɗe idonki, ki san abin da kike faɗa kuma. Ahmad yana raye, duk shaiɗanin da ya raya miki ya mutu to ya yi ƙarya. Abin ya ba shi mamaki, duk da marukan da ta sha sam ba ta dawo hayyacinta ba. Sai faman ƙwaƙume shi take yi tana kuka tana rirriƙe shi. Da ƙarfi take jijjiga shi, shi ko gaba ɗaya jikin shi ya mutu. Tsoro ya rufe shi don shi ma irin mafarkin da yake nan. Da ƙarfinta ta kuma janyo shi tana, wallahi Hamma Yusuf, an ce min ya Ahmad ya mutu. Cikin ƙarfin hali ya jawo ta jikin shi ya matse ta cikin ƙirjin shi. Cikin ƙarfi ita ma ta rungume shi tana mai ci gaba da kuka. Bakin shi ya sa daidai kunnenta ya rinƙa maimaita mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sosai take ƙara shiga jikinsa, hannunta ta ɗaura kan ƙirjin shi tana ta ɗan bubbugawa. A hankali ya fara jin sanyi na ratsa shi, lips ɗin shi suka rinƙa ɓari. A hankali ya jawo blanket. Ya jawo ya rufe su iya ƙirjin shi, hannun shi ya sa ya jawo ta jikin shi cikin hikima ya ɗago kanta ya ɗaura kan ƙirjin shi. Kanshi na daidai saman kanta yana shaƙar ƙamshin kanta. Cikin wani baƙon yanayi ya ɗaura hannun shi ɗayan kan kumatunta yana ɗan shafawa. Gaba ɗaya jikinsa kuma sai rawa yake yi, sai wani irin sautin numfashi yake ta fesarwa. Bugun zuciyar shi kuma gaba ɗaya ta angizo. Ita kam Aisha ba ta ma san me ake ciki ba. Kuka take yi tana ta kiran ya Ahmad ɗinta. Kukan na ratsa kunnen shi a zahiri, shi Yusuf ya tsani kuka a rayuwarsa. Cikin sakin ajiyar zuciya ya ɗan tura mata yatsarsa cikin bakinta da niyyar danne harshenta ta bar kukan. Amma wani yanayi da ya ji tana yi da yatsar tasa ya sa shi jin jijiyoyin jikin shi tamkar ana bin su ana tsitstsinke su. Yatsar ta kama cikin ƙoƙarin yin bacci ta ringa tsotsar yatsar. Tana sha tana lasarsa, a haka bacci ya kwashe ta. Shi kam Yusuf rawar sanyi yake sosai, gaba ɗaya jikin shi sai ɓari yake. Ya kame ɗan lips ɗinsa yana hucewa a kai, tsotsar lips ɗin shi ɗin yake sosai yana mai damƙe mararsa. Gaba ɗaya idanun shi sun yi wuƙi-wuƙi sai fama yake yi. Cikin wahala ya ringa zaro yatsar, ita kuma sai faman tsotsar yatsar take. A haka suka ɗan ɗauki tsawon lokaci sai can ya ɗan samu bugun zuciyarsa ta fargar da shi. Da ƙarfi ya zare yatsar nashi. Ɗakin shi ya nufa yana jan tsaki, a ranshi yake cewa ba ga irin ta ba. A wani haɗa ka da yarinya ƙarama ta zamar wa mutum damuwa. Ta wani maƙale min yatsa tana ta tsotsa kamar wata sabuwar mayya. Hannun shi ya sa ya ɗan shafi kanshi gami da shafar kan nasa, tsaki ya kuma ja, aikin banza. Cikin ƙwalwa ya nufi toilet ɗin shi yana faɗin, ji sokuwar yarinya. Ƙarfe 3 daidai su Yusuf suka dira a tsakiyar gidansu. Abubakar da ya ɗauko su yana riƙe da jakar yayan shi, ita kuma Aisha tana maƙale da hannun shi. A haka suka isa falon. Gidan cike yake. Tab zuri'ar su Dr. Umar Arɗo ma sun zo. Suna shiga falon Aisha ta saki hannun ya Abubakar ɗin nata, cikin kuka ta faɗa kan umminta. Sai kuma ta saki kuka. Su Amira da Maryam kai sai murna suke yi suna rungume da ita. Usman ne ya harare ta, ke da Allah can ke ba kya girma da kuka. Kaka ta kalle ta cikin yatsuna baki ta ce bar ta dai, mutum kullum kuka kamar wanda aka haɗa da baƙin cikin rayuwa. Cikin kukan ta ce i ni ba ruwana da ku dama, ai ke kam kaka na san matsayina a gunki. Ta ɗan jiyo ta kalli Nene a hankali ta ce Nene, ina ya Ahmad? Suna hanya Aisha, su ma sun iso tuntuni. Adam ya tafi ɗauko su ne da yake su a Yola suka sauka. Yusuf kam zama ya yi can gefensu bayan gaida su Ummi da ya yi, bai kuma magana ba. Kaka ta kalle shi a yamutse ta ce shi dai bai kula ta ba. Sai taɓe baki da ya yi, a ranshi ya ce ai na san so kike na yi magana ki samu abin faɗi. Mutum bakinsa bai iya yin shiru ba. I ɗin, ya ji ta ce i ɗin, ba zan yi shirun ba. Cikin ɗan mamaki ya kalle ta ya ce ke kuma ke da waye? Da kai mana, ta ba shi amsa. Ni kuma me na miki? Ai na san abin da kake faɗa a ranka, to kin koma Allahn Musul kenan? Oho, ko ma dai menene za ka ce ka faɗa. Zai yi magana kenan Saba suka yi sallama suka shigo. Gaba ɗaya falon suka miƙe cikin tsananin mamaki da kaɗuwa. Ganin yadda Ahmad ɗin ya rame gaba ɗaya ya canza. Sai wani fari da kyau da ya ƙara yi. Adam ne yake dafe da shi suna tafiya a hankali, hannun shi ɗaya na kan ƙirjin shi. Abba da Baba Bello kuma na biye da su a baya. Cikin sauri da razana Yusuf ya nufi gunsu, yana zuwa Ahmad ɗin ya buɗe mai hannu.
Haka Adam ɗin su duka ukun suka rungume juna. A hankali Ahmad ya rinƙa ajiyar zuciya yana wani irin wahalallen numfashi. Yusuf ne ya tallafo fuskar Ahmad cikin rawar murya ya ce, "Biyaye, me yasa? Me yasa za ka ɓoye zuciyata halin da taka zuciya take ciki?" Hannun shi ya kamo suka taka a hankali, Adam na riƙe da shi ta gefen, shi ma Yusuf yana riƙe da shi ta ɗaya gefen. Gaban Abba suka je suka zauna. Da sauri Nene ta zo kusa da ɗan nata ta zauna cikin tsoro ta ce, "Ahmad, me yasa ka ɓoye min abin da ke damuna? Me yasa ka ɓoye min abin da ke damunka? Wai kana gudun kar hankalina ya tashi ne Ahmad?" Kai ya gyaɗa mata alamar i. Cikin tausayin ɗan nata ta ce, "To in ban da abinka Ahmad, wane tashin hankali ne ya wuce wannan? Ka ga yadda ka koma kuwa?" Cikin ƙarfin hali ya ɗan ja gwiwarsa ya ƙarasa gun Nenen tashi a hankali ya ɗaura kanshi kan cinyarta, gami da sa hannun shi ya riƙo nata. Cikin murmushin ƙarfin hali ya ce, "Nene, ke dai ki kasance mai min addu'a a har ranar da za ki zo ki tadda ni." Dam zuciyar Yusuf ta buga jin irin furucin da biyayen shi ke furtawa. Ita ko Nene ba ta fahimci komai ba. Sai shafa kanshi da ta rinƙa yi tana, "Insha Allahu zan rinƙa maka addu'a. Kuma dama kullum cikin yi maka ita muke." Maryam ce ta ɗauko abincin da suka shirya musu ta rinƙa jerawa a gabansu. A hankali ta matso kusa da Ahmad ɗin cikin sanyi ta ce, "Ya Ahmad, ya jikin?" Hannun shi ya sa ya jawo nata, kanta ya ɗaura kan ƙirjin shi ya ce, "Maryama tawa, kin ga Allah ya nufa alƙawarin da na miki ya cika ko?" Cikin jin kunya ta ce, "I ya Ahmad, amma yanzu dai tashi ka ci abinci." Yusuf ne ya matso kusa da shi, shi ya zuba mai abinci. Ya matso shi sai faman tura mai abincin yake kamar yaro ƙarami. Da ƙyar ya ɗan ci loma huɗu, sai kuma ya fara nishi yana ture hannun Yusuf. Ya ce, "Ya ishe ni haka, ba na fa iya cin abinci ko kaɗan. Biyaye, amma ka ga yau da ka bani abincin da hannunka cikin ƙaunar 'yan uwantaka ga shi na ci." Aisha da ke maƙale a hannun ya Abubakar ta sa hannu biyu ta saƙalo nashi, ta ɗaura hannunta kan damtsen hannun shi. Cikin mamaki da ƙunar zuciya ta fashe da kuka. Gaba ɗaya hankalinsu ya koma kanta. Cikin harara Yusuf ya buga mata tsawa ya ce, "Wallahi ko ki rufe mana baki ko na zo na taka miki waya, ko na zo na taka miki wuya, banza kawai mai kama da mayya. Dan iskanci ki tasa mu a gaba kina ihu, Bai ƙarasa zancen nashi ba ya yi shiru gami da sunkuyar da kai. Don jin furucin Ahmad cikin zuba mai ido da alamun tuhuma ya ce, "Biyaye, amanar kenan?" Hannu ya miƙa mata cikin lallashi ya ce, "Auta Ummi, zo nan ki gaya min wa ya taɓa ki." Cikin kuka ta faɗa kan ƙirjin shi sai da ya yi wani irin ajiyar zuciya cikin kuka ta ce, "Ya Ahmad, tun da ka dawo baka kula ni ba. Ka tambayi kowa ni baka tambaye ni ba." A hankali ya rankwaɓo kan kunnenta cikin raɗa ya ce, "Ai ke Aisha matuƙar ina raye a duniya to ina tare da ke ba sai na tambayi wani ba. Amma kuma a yanzu lokaci ya ƙarato mana, rabuwa na gabatowa." Da sauri ta ɗago cikin mamaki ta zuba mai ido cikin alamun eh gaskiya nake faɗa miki ya ce, "Gatar da nake so ki min bayan rabuwar mu ita ce addu'a." Cikin sanyi ya kuma kallon Yusuf ya ce, "Biyaye, haka muka yi da kai? Me yasa ka kasa cika min burina? Me yasa kake yi wa Aisha tsawa? Har yau ba ka bar hantararta ba kenan?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Ahmad, yanzu wannan ba shi ne matsalata ba. Ni kuwa ita ce matsalata." Hannun shi ya riƙo cikin kula ya kalli Abba ya ce, "Abba, me yasa kuka dawo? Bayan jikin Ahmad har yanzu na ciwo." Cikin nutsuwa Abba ya ce, "Yusuf, Ahmad ɗin ne ya matsa da sai mun dawo gida. To a satin nan za mu koma," ya faɗa yana mai kallon Ahmad ɗin. Kai ya gyaɗa mai cikin cewa to Allah ya kai mu lokacin. Amin suka amsa baki ɗayansu. Baba Bello ne ya miƙe gami da cewa to duk ku fito mu tafi masallaci magariba ta yi. A hankali cikin hikima Ahmad ya rinƙa ƙoƙarin tashi amma ina abin ya ƙi. Cikin sauri Adam ya kamo shi ya miƙar da shi. Fuskar Yusuf ko fal tsoro ya kalle shi cikin tambaya ya ce ba ka ma iya tashi da kanka ne biyaye sai in an ɗaga ka? Dariya ya wacce ta fi kuka ciwo a ranshi ya ce ni kam ina tashi wallahi, kai matsalar ka kenan sa ido. Kai ya jinjina ɗan gani ƙuru-ƙuru Ahmad ke nunawa shi lafiyarsa lau. Ɗaki ne na suka shiga cikin dabara ya kalli Yusuf ya ce kai turo min Maryam, kai ma je ka yi taka alwalar. A'a mu je dai in samo maka ruwan. Kai ya ɗan juya ya ce ne ba zan iya ba. Iya Ba zan iya ba malam, turo min matata ita nake son gani. Ka fa san ina hannu, kusan wata 3 fa ban ji ta ba, bata ji ni ba, gara kai taka matar tana katararka. Kallon shi ya yi a yatsune ya ce to, to Ayu, uwar jaraba bari na turo ma ita. Ni ban nemi dogon zance ba, ka dai tuna a ɗakin ne na kake. Eh ai na sani, a nan ɗin nake so na sama mata jikan da zai zame mata da zai Eh ai na sani a nan ɗin nake so na sama mata jika da zai zame mata madadina, kai kuma ka samu abin gani a matsayina. Cikin mamakin irin maganganun Ahmad Yusuf ɗin ya juyo yana kallon shi. Ya buɗe baki zai yi magana kenan Maryam ta shigo. Cikin farin ciki Ahmad ɗin ya ce yauwa Maryama tawa zo nan, zo yayanki ya ji ɗumin jikinki. Cikin ƙaunar mijin nata ta faɗa ƙirjin shi. Hannu biyu-biyu ya sa ya rungumo ta yana sauke numfashi. Ita kam Maryam ta ma manta da wani Hamma Yusuf a wurin. Shi ya sa cikin shagwaɓa ta maƙalo wuyan shi. Gami da furta mai I miss you so much my dear bros. Cikin tausaya musu ya ce Allah ko? I mana. Ta faɗi gami da narkewa a jikin shi. Cikin ɗan murmushi ya ce to ɗago, ɗago kanki ki gani. Yusuf kam da ke tsaye yana kallon su. Ganin halin da Ahmad ɗin ke ciki ya sa shi fita cikin sauri har yana ƙoƙarin faɗuwa. Ganin da sauri Ahmad ya haɗa bakin shi da na Maryam yana mata wani irin kiss ya sa Yusuf ficewa da sauri. A ran shi yake cewa ko me su Ahmad suke ji a jikin ƙananun nan oho musu. A ɗaki kuwa tabbas Ahmad ya yi missing ɗin Maryama. Haka kuma ya nuna mata hakan a aikace sosai yake ta kissing ɗinta ta ko'ina. Ita ma biye mai ta yi gaba ɗaya sun mance da cewa ɗakin Nene suke. Da sauri ta ce ya Ahmad a ɗakin Nene fa a ɗakin Nene fa muke. Na sani Maryama na san a inda nake ki yi haƙuri yau kawai daga yanzun fa shi kenan. Gaba ɗaya ya birkice mata ala dole ya sami ya biya buƙatarsa. Bayan komai ya lafa ne ya daddafe ya shiga toilet wankan tsarki ya yi. Wankan tsarki ya yi alwala. Ya fito. Tun da ya watsa ruwa a jikin shi ya ji wani irin sanyi a zuciyar shi gaba ɗaya jikin shi kuma ya ji kamar an rufe shi da ɗanyen fata. A take jikin shi ya fara rawar sanyi. Yana fita rigarsa ya ɗauka. Yana zurawa a jikin shi gaba ɗaya jikin shi rawa yake yi. A ɗan firgice Maryam ta matso shi tana faɗin ya Ahmad sanyi kake ji ne ko zazzaɓi ne ke damun ka? Kai ya ringa juyawa cikin cijewar voice ya ce shimfiɗa min darduma. Zan yi sallah a gida ba zan iya zuwa masallaci ba. Gabaki ɗaya muryar shi sai fusga take yi. Da sauri ta shimfiɗa mai. Yana tada kabbara cikin ikon Rabbi duk ya nemi sanyin ya rasa. Ganin ya daina rawar ya sa ta ita ma ta faɗa toilet ɗin ta yi nata wankan. Shi kuma Ahmad yana idar da sallah gaba ɗaya ya ji jikin shi ya saki. A hankali ya ringa jin sukar zuciyarsa na tsananta. Lokaci ɗaya zazzaɓi mai ƙarfi ya rufe shi ga tari. Yana cikin haka Maryam ta fito da sauri ta nufi gunshi. Daidai lokacin da ta isa a daidai lokacin ya fara wani irin amai jini. Yake amayowa guda-guda. Da ƙarfi ta riko shi cikin kiɗimewa ta ringa kiran shi ya Ahmad ka tashi tashi mu tafi asibiti. Nene nene ku zo wayyo Allah na ya Ahmad. Gaba ɗaya ta ruƙe gabaki ɗaya ta ruɗe cikin tsoro ta ji yana kiranta da ƙarfi cikin fuskar magana ya ce Maryama je ki kira min ne je ki kira min Nene na da Yusuf da Adam. Ki yi sauri ki ce Abba na da Baba Bello su zo. Cikin tsoron da kiɗima ta fita a guje babban falo ta nufa. Gaba ɗaya suna zaune shigowarsu kenan. Tana zuwa hannun Abba ta ja. Ta kamo cikin kasa magana sai nuna mai hanyar ɗakin Nene take yi. Cikin firgita Yusuf ya ce Maryam ina biyayena? Ba magana sai komawa ta yi ta kamo hannun Yusuf ɗin tana ja. Da ƙyar ta samu ta iya buɗe baki ta ce Hamma Yusuf ya Ahmad zai bai tsaya ya ƙarasa jin zancenta ba ya nufi ɗakin a guje gaba ɗaya su ma suka rufa mai baya. Yana shiga ya hango shi kwance cikin galabaita. Yana ganin Yusuf ɗin ya miƙa mai hannu. Yana magana da ƙyar ya ce biyayena zo, zo gare ni zo in ji ɗumin jikinka na ƙarshe. Da sauri ya ƙarasa gun shi tallafo shi ya rungume shi a ƙirjin shi cikin kiɗima ya ce Baba Bello mu tafi hospital. Ya yunƙuro zai tashe shi. Kenan ya yi magana da ɗan ƙarfi ya ce biyaye bari ni, bari ni a gida. Bari na cika a ɗakin mahaifiyata a gaban idonta. Hannu ya miƙa wa Adam wanda tuni yake ta sharar ƙwalla.
Riƙe hannun juna suka yi cikin tsananin firgita, shi kuma Yusuf ruƙunƙume shi ya yi da ƙarfi kamar mai tsoron kar a ƙwace shi. Kai kawai yake juyawa yana a'a a'a, ba inda za ka tafi ka bar ni. Ba inda za ka tafi biyaye, muna tare. Aisha ko riƙe da hannun shi ɗaya sai kuka take kamar ranta zai fita. Cikin ƙarfin hali ya ce, Yusuf, ku gafarce ni. Ya kuma kallon Nene da ta fara zama mai daƙushewar tunani. Ya ce Nene, da sauri ta matso shi ya ce, shin ba ina gaya miki cewar Allah da ya baki ni ya fi ki so na ba? Nene, ya na ga alamar karaya a idonki? Da ƙarfi ta riƙo hannun shi ta ce na yarda Ahmad, na san wanda ya bani kai ya fi ni son ka. To Nene, in kuwa haka ne addu'arki kawai nake so. Don Allah kar ki bi ni da kuka. Ina, ita kam Nene tuni ta fashe da kuka. A hankali ya juya kunshi gun Baba Bello, mahaifin shi kenan. Cikin murmushin ƙarfin hali ya ce babana, zan tafi na bar ka. Ga Nene na nan ka kula min da ita. Hannun shi ya kuma riƙewa, baba ka gafarce ni idan na taɓa yi ma wani laifin. Cikin ƙarfin hali Baba Bello ya ɗaga kanshi ya ce Ahmad, baka min komai ba. Kuma ko da ka min na yafe maka duniya da lahira. Ahmad, Allah ya ba da sa'ar tafiya. Cikin sanyi ya kira Abba, Abba na, kuka kake min? Ya tambaye shi. Kai Abba ya jinjina cikin kuka sosai ya ce a'a Ahmad, kaina nake yi wa kuka. Ahmad, kaina nake kokawa. Da ƙyar ya ɗaga hannun shi ya goge ƙwallar da ke bin fuskar Abban yana murmushi. Cikin sanyi ya ce Abba, don Allah ina da tambayoyin da zan muku. A yau ɗin nan ku daure ku bani amsarsu. Kai ya gyaɗa ya ce ina jin ka Ahmad, tambaye ni, matuƙar na sani to zan gaya maka. Cikin ajiyar zuciya ya ce Abba, me ya sa kuka hana ni auren Aisha? Me ya sa kuka ce aure ya haramta a tsakaninmu? Abba, me ya sa kuka haɗa ta da Yusuf bayan shi uwa ɗaya uba ɗaya suke da ita? Kuma yaushe aka ɗaura auren Aisha da Yusuf? A hankali ya kamo hannun shi ya ce waɗannan su ne tambayoyinka? Eh Abba. Cikin sanyi ya ce to Ahmad, zan amsa maka su kamar yadda ka buƙata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin domin mu ji wannan amsoshin tambayoyin.